Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikon sai ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa.
Gaskiya ne.
Na?
Ban taɓa jin maganar da ta ratsa min zuciya, ta jijjiga ƙwaƙwalwata, ta jijjiga jikina ba kamar wannan maganar taku. Maganar nan taku gaskiya ce. Amma don in tabbatar miki da zan cika alƙawari kamar yadda na faɗa, tsaya ki fara ganin shaida. Kin ga. In Allah yadda na batta, amma sai dai wata sabuwa in ji ɗan caca. Ni ma ina da nawa sharaɗin.
Menene sharaɗinka?
Alhamdulillah. Duk abin da kuka faɗa zan cika alkawari kamar yadda na faɗa. Amma ni kuma sharaɗina shine ina so ki buɗe kunnenki da kyau. Ƙawayenki ma su buɗe kunnensu da kyau su ji me zan faɗa.
To.
Duk wannan abubuwan da kuka faɗa na amince zan yi shi, amma ba na son ki yaudare ni.
Na amince.
Daga ranar da na gama tabbatar da komai da komai, ranar za a ɗaura mana aure ni da ki. Idan kuma kika yaudare ni, to daga ke gaba ɗaya 'yan gidanku kowa ya shiga uku. Idan ba ke kuma sai na wular da ke ba shege nake, sai na kashe ki, kowa ya rasa. Haka sharaɗi na yake.
Ban fahimce ka ba.
Za ki fahimci yadda kyau, kin ji abin da na faɗa. Baby.
Na?
Na ji kin yi shiru ne, ko soyayyar taki dama ta gangance tsakanina da ke?
A'a, da gaske nake, na amince.
Good girl, alhamdulillah. To baby, ni zan tafi.
To.
In Allah ya yarda ba zan ƙara dawo ƙofar gidan nan ba sai komai ya kammala. Kin ji? A, tsaya man, na yi mantuwa ma. Ga ta nan na ba ku amanarta. Duk wanda kuka bari ya shigo gona ta, to kuma kun jawo kanku. Dan sai na ɓatar da ku wallahi. Kun ji abin da na faɗa. Ya an jima.
Eh, ranka ya daɗe. Ya ce duk wanda ya zo ka a saki a bashi ya shiga cikin ofis ɗin nan.
Alhaji mai gemu kuma ya ce ma ko ni ne?
Ya ce ko ma waye, ya ce ko iyalansa ma balantana kai.
Ji Alhaji mai gemu?
Shi ya faɗa haka.
Hello? Mai jamfa?
Na zo ofisin an ce kowa ya ka ce kowa ya kare shigo.
Eh, ni na ce kada a bar kowa ya shigo.
To Alhaji, me yasa?
Abubuwa da dama sun faru. Eh, kai ma dan kai ne ina iya barin ka ka shigo don in gaya maka sharuɗan da suka sa na hana kowa ya shigo.
Ok, to shikenan, ga nan Alhaji.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance.
Haba, ai yanzu nan zaki gani. Dama wannan makalallen ne Abba ya makale min. Ina ta so in taho tun ɗazu, amma duk inda na juya idan sana kaina.
Abba kuma?
Ba mata, da wa kake waya ne?
Abban Gwaggo ne.
Waye kuma abban Gwaggo?
Yawa, abban Gwaggo, ina jin ka.
Oh, na gane, na gane, na gane. Ina jin ka.
A'a, ba abin da za a fasa, abban Gwaggo. So nake a kawo kayan nan, in aka kawo sai a zo a yi ciniki, sai a daidaita, sai a biya su.
To shi kenan, ina jin ka, amma yanzu duk na fahimci inda ka dosa. Ina nan ina jiran ka sai ka shigo kenan. Abubuwan da malam ya ce ka zo da su, in bari sai ka zo ko kuwa in faɗa maka?
A'a, ba abin da za a fasa, abban Gwaggo. So nake a kawo kayan nan, in aka kawo sai a zo a yi ciniki, sai a daidaita. Kamar yadda take. To shikenan, abban Gwaggo. Shikenan, sai mun yi wa, sai ka ji ni. Na gode.
Ba mata, tun da nake da kai ban taɓa jin ka ambaci wani abban Gwaggo ba sai yau. Anya hakan ba wata kitimurmura kake shiryawa ba?
Haba Abba, wannan fa da muke waya da shi, abban Gwaggon nan, ɗan uwana ne na jini, ni da shi ɗan uwa ne na jini.
Ok, ɗan uwanka ne na jini, ni kuma ɗan uwanka ne na fata ko?
A'a, ɗan uwana ne mana kai. Abba, kai abokina ne kuma sirikina.
Ah, dakata, ajiye wannan maganar gefe, kar ka sake kira ni sirikinka ne, mu dai kama wani zancen.
To shikenan. Shikenan abokina, tunda ka ce kai ba sirikina ba ne. Shikenan abokina.
Eh, wani lokacin kake abokina, amma wani lokacin ni ba abokinka ba ne ba. Kai, anya kuwa ba mata ba ni ya mayar abban Gwaggo ba?
Malam, ka ji abin da ke faruwa ko? Kullum suna tare. Abban ne ke hana shi ya zo.
Ai na gaya maki, in dai ba raba su muka yi ba, to ba za mu taɓa samun dama abin da za mu tatsa daga gurinsu mu tatse shi ba.
Yanzu ma wayan nan da muka yi, ai suna tare, shi yasa zaka ji yana ta min yan ɓoye-ɓoye. Baya so ya san da ni yake waya.
Na san arana.
To bashi maganin biri karan maguzawa. Gwara mu tatse su san rai, domin na ji labarin a gidansu ma ba sa taimakon iyayensu.
Ƙwarai kuwa, duk hanyar da za mu bi mu ga mun rarumi abin da muka raruma gurinsu sai mun yi mun bi.
Wannan gaskiya ne.
Na yi tunanin ma zan fito in ga kin tafi shago tun ɗazun da bacci ya kwashe ni kika baro ni a ciki.
Malam, ai baka sani ba, raba kafa nake yi. Yara su tare min shago, ni kuma in tara na.
Haka ne?
Haka ne.
Abu, idan gari kunnuwan duniya. Ina Italiyan nan mai daudawa da kika zuba ɗazun? Ai akwai raguwa ko?
Alaramma ke da wato ta. To shikenan, za a kawo maka.
Abun ganna.
Na yi asarar kuɗina, na yi asarar ƙaddarorina, mutunci na ya zuba.
Don in cimma burina, amma abin ya gagara. Saboda me? Bayan ni ina da kuɗi, hakan kuma ta gagara ya ƙiwa. Duk hanyar da zan bi in kawo ƙarshen Baba Manaja, abin ya ci tura. Shin kuɗina ne ba sa yi? A'a, mashawarta na rasa? Me ya faru?
To amma Alhaji, me ya dalilin ka zo ka kulla kanka kai kai kaɗai? Ai ya kamata ka kirawo ni domin mu sake wata shawarar ko za mu cimma nasara.
Mai jamfa, mun yi zama da kai ya fi shurin masaki, amma duk hanyar da za a bi ba ta bulewa. Wani zama kake so mu yi da kai?
Alhaji, kwantar da hankalinka. Akwai hanyoyi da ya kamata mu sake gwadawa mu gani.
Hanya ɗaya ce, kuma ita ce dalilin da ya sa na ce ka shigo nan. In dai ba hanyar da zan samu nasara akan Baba Manaja ba. Mai jamfa, ba na son in ƙara ganin kowa a nan. Ni a banni in yi tunani ni kaɗai.
Ka kwantar da hankalinka. Alhaji, ni na yi alkawarin zan kawo hanyar da za a kawo ƙarshen Baba Manaja, sai ka ji.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2, nan Kiss Me Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma inkiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani, har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV, suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan chemical ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar, Likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah, tuntuni maganin yake korar cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake latsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsa da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Lu'ulu'u. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'a ta.
Gani a cikin gidanku.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa, da gaske nake. Gani a farfajiyar gidan ma a tsaye.
To gani nan zuwa yanzu.
Okay dear.
Karki damu a bar suna na sani baki da.
Hajiya.
Ya Hajiya.
Lafiya ƙalau. Hajiya, dama ina Rabi'u abokin Auwal da muka taɓa yin maganin shi da ke? Shi ne zo yana bakin gas.
A to ki ce mashi ya shigo mana. Ni ma tashi zan in shiga ciki.
A'a Hajiya. Dama so nake zai shigo sai ku gaisa.
A'a, ki bari idan babanku ya dawo, in ya shigo gaishe shi sai mu gaisa. Ko? Yawwa.
Idan kana kai da sana'a.
Anas, wayya batun maganar lissafin kayan nan?
Eh, gabaki ɗaya na tattara na baiwa Awal.
Awalu.
Kai Anas, duk wani harka ta iskanci da wani je ka dawo, babu abin da mu ni da Abba da kake ganin mu nan babu abin da ba mu sani ba, kuma ba abin da ba mu iya ba. Kai ba mun yi magana da kai ba muka gaya maka kar ka sake ka ƙara ɗaukar wani lissafi a garejin nan ka ba Awwal? Ka gane fa, shi kanshi Awwal ɗin a garejin nan gaba muke da shi, bare kai da ka zo jiya jiya. Dan me za ka ɗauki lissafi ka bashi bayan mun faɗa maka kar ka sake bashi lissafi a garejin nan?
A'a ba mata, ai wannan tsabar wulakanci ne da ya rena mu ni da kai. Ko Awwalu ba ƙasan me yake ba?
Ka gani?
In ka cire baban manaja, kowa a garejin nan ƙasan me yake.
Anas, shin bari ma in tambaye ka. Uban waye baka dama ka ɗauki lissafi a garejin nan ka ba Awwal? Na ce uban waye baka dama?
Baba manaja ne ce in bashi.
Baba manaja?
Shi ba manajan shi da kansa ya ce ka ɗauki lissafin ka ba Awwal?
A lokacin ba nan ya kira ni da ni da shi muka zanna, duk wani abu in na tattara in baiwa Awal.
Ba mata, an samu matsala.
Abba.
Na'am.
Bari in ɗan kama ruwa.
Shiga ka fito, ni ma in shiga in kama.
Bari in ɗan yi fitsari.
Eh, ka fito ni ma in shiga in kama.
A oga, ban ɗaki za ka shiga? Eh, ban ɗaki zan shiga.
Ai oga, ban ɗakin cikin garejin nan babu kowa, dan nike ciki yanzu nan na hito.
Ai da nan ɗin zan shiga, sai kuma na ga Sufiyani yana ciki. Ai Sufiyani ne ya shiga.
Sufiyani yanzu nan na gan shi wurin mai abinci.
Sorry, ba Sufiyani ba ne ba, ashe Anas ne. Anas ne na ga shiga ban ɗakin. Shi yasa zan fito na waje.
To ga ma Anas ɗin nan. Ga Anas ɗin nan.
To wai ku me kuke nufi ne? Kun zo kun sa ni a gaba, yara tun kuna ƴan ƙanana kuna neman ku koyi rashin kunya irin na Anas da Awul a wannan garejin. Ku za ku tsara man rayuwa ta ne zan yi ko me kuke nufi? Kun tambaye ni ban ɗaki zan shiga, na ce muku ban ɗaki zan shiga, to ban ɗakin na cikin garejin ban da buƙatar shiga shi, na waje zan je in shiga. Kun zo kun sa ni a gaba kuna man tambayoyi kan muna filin alƙiyama. Dole ku ce kuma wuri Allah.
Ikon Allah.
Nace ku ce kuma
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri.
Mutum ba zan jin wani yara ƴan ƙanana kuma kuna neman ku koyi rashin kunya da Awul da na Anas.
Ni fa har yanzu gaba na faɗuwa yake.
Ke ko ni, wallahi har yanzu ƙafa na rawa yake.
Yau ɗaya kenan. To ni da na tsaya da shi sau ba adadi fa.
Cikina ya murɗa. Bara na zagaya.
To yanzu ba za ki ce musu mama?
Zan faɗa musu gaskiya.
To amma kina tunanin ba zai cika sharuɗan da kika sa mishi ba ne?
Ai ba zai iya cika dukkan sharuɗan da aka gindaya masa ba.
To me yasa kika ce haka?
Saboda Rabi. Ƙwarai kuwa. Lokacin da muke zaune da mama a falo shine ya kirawo ni. Yanayin yadda ya ji muna magana ya fahimci kamar akwai wani abu.
Khadija, hankalin mahaifinki fa a tashe yake. Ko dai 'yan sanda za mu sanarwa?
'Yan sanda kuma, Umma?
Eh mana, kina ji an ce tare da kalefansa ma ya zo yana ƙofar gida?
Ƙwarai haka ne.
Waye, Khadija?
Umma, Rabe ne abokin Auwal.
Alhamdulillah, kira shi ki sanar masa. Ko Allah zai sa ya kawo mana ɗauki cikin gidan nan, kin ji ko?
Kuma ba ni so Rabe ya san halin da ake ciki ko kuma mu sanya shi cikin wannan masifar.
Ki sanar masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Rabe, ka san na taɓa baka labarin Lola da ya taɓa zuwa ya ce yana so na. Eh, yanzu kuma shi ne ya sake dawowa cikin rayuwata har ma da kayan aurensa a ƙofar gidanmu.
Shi Lolan?
Eh Rabe, yanzu haka ma ina ƙofar gida. Mun rasa ya za mu yi da shi.
Khadija, na ɗan binciki labarin Lolan nan. Mutum ne mafi haɗari a rayuwa. Bai fiye zama cikin hayyacinsa ba. Wannan ne dalilin da yasa da yawa daga cikin mutane suke tsoronsa. Ya taɓa kashe mutum ma fa ya gudu. 'Yan sanda suka kama shi. Ƙarshen ta saboda biyan buƙata wani ɗan siyasa kawai ya je ya sako shi ya fito da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ma maganar da muke yi da mama. Muna so mu je mu kai shi police station ne domin su yi mana tsakani da shi.
A'a Khadija, irin waɗannan maganin sai dai Allah kawai. Saboda idan ma ka kama su a banza, haka kurin za ka ga an je an sako su. Wannan kuma abubuwan su suke ba su dama je su aikata duk abubuwan da suke da buƙatar su aikata.
Yanzu Raba, me ya kamata mu yi?
To, Khadija, ke mace ce. Duk iskancin mutum ɗan iska ko ka san yadda za ku biyo da shi. Idan ki saurara zan faɗa miki irin abubuwan da ya kamata ki bi dalla-dalla. In har kika bi wannan abun, na yi imani zai masa wahala wajen bin tsarin da za ki faɗa masa.
To ina jin ka Rabi, ina jin ka.
Wato kina ji na?
Duk waɗannan shawarwarin Raba ne.
Haka Rabe yake da basira?
Ƙwarai ko.
Gaskiya dole na faɗa komarsa.
Da gaske? Gaskiya ne.
Amma kina tunanin ba zai cika wannan ƙudure-ƙuduren ba?
Gaskiya bana tunanin zai iya cika su.
Allah ya sa ƙawata.
Amin ya Allah.
Au, abin dariya kuma na zama?
Gaskiya kin cika tsoro da yawa.
To ai tsoro gaskiya ne kuma halak ne.
Magana da ke haka take.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Ba ni raina sana'ata, Rabbi ne masanin gobe.
Zainabu Abu mai tagwayen suna, gana a ƙofar gida. To shi kenan, sai kin fito.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna.
Ai gaskiya ko na yi fushi.
Haba Abu, ki yi haƙuri, tun ɗazu nake ta ƙoƙari in ga na zo. Mayan nan ne Abba, duk inda na sai ya bi ni, duk inda na sai ya bi ni. Kuma kin ga ba na so ya gane zan zo nan.
To gashi nan ka ja malam ya yi fushi ma. Tun ɗazu yake ta faman jiranka.
Da fatan dai malam bai tafi ba.
Mu shiga kai dai.
Harka za ta faɗa gina.
Bari mu baki lambar su Alawiya sai ki kira.
Amma Bahijja, kina ganin zai ɗauki lambar da bai santa ba?
Kar ki damu, zai ɗauka.
In kira?
Yawa, ku ci gaba da haɗa kayan nan. Yawa, saboda yanzu mota za ta shigo, za a yi lodi. Mota uku za ku loda mana yau.
Tun ɗazun da ka bar ka ofis ake ta kira, ya kai 5 miss call.
Amma dai baka ɗaga ba dai ko?
A ban ɗaga ba.
To. A ga ta nan ma ana kira ba.
Hello Abba.
Hello, wa ke magana?
A'a, baka san ni ba. Ni na san ka.
Ya jin daɗi kuma?
To na gode da yadda na same ka. Eh. To yanzu ya za a yi mu haɗu?
Ah, kina son mu haɗu ne?
A'a, ni duk yadda ka ce.
Ha, ina so mana.
Ok. To yanzu duk sanda ka shirya mu haɗu ɗin, kawai sai ka kira ni a waya sai in faɗa maka yadda za a yi.
Eh, gaskiya ne, ya kamata mu haɗu gaskiya. To amma yanzu yadda za a yi, ki bari sai na tashi daga wajen aiki. Eh, idan na tashi daga wajen aiki sai mu yi magana.
To na gode sosai, na gode.
A'a. Lima? Wanda gaji sunan nan fa yana da daɗi ba. Wallahi ina ga mai kyau ce. Dan ba a Lima mummuna. Tabbas wannan mai kyau ce.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma Ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu, za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku, za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan, ka je nan, baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke, ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na ruɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani ganin ya koriji. Kamar yadda kuka yi kiraye-kiraye, Allah subhanahu wata'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Kano, nan Ɗorayi Sabon Titi, kafin ka je Pancekara, nan saman bene ke na isa sito. Insha Allah za a same mu nan saman bene kusa da jam'iyyar NNPP. Don neman shawara ko kuma ƙarin bayani, kuna ganin lambobin mu suna wucewa. Cututtuka da dama, abin da ya shafi jinnu ko sihiri ko sammu ko farfadiya, su ulcer, su basir, su farfadiya, su sanyi, abin da ya shafi shi HIV wato sida, cututtuka da dama. Lokaci ba zai damu daman fayyace wannan matsalolin ba. Mai sauraro, idan kana gani ko kana jin mu, zaka iya tuntuɓa mu domin neman shawara ko kuma ƙarin bayani. Kowace irin matsala, kowace irin larura, Allah subhanahu wata'ala shi yake magance ta. Da haka ko da idan ka baya gani, muddin jijiyoyin idan ba su mutu ba, insha Allahu da yardan Allah zaka cimma nasara. Ido kamar abin da ya shafi yana ko kuma ganin hazo-hazo ko kuma ƙaiƙayi, cututtuka da dama, insha Allahu ko da baka gani, muddin jijiyar bata mutu ba, insha Allah za a cimma nasara. Ummatore nanoɓe ɗengal Fulfulde kala e on goni fuu, mi homni on, mi sani on, mi yelani on. Nda hande bo bandirawo moɗon, denɗirawo moɗon, ɓinguel moɗon Isa Abubakar AA Fulani, ɓi Pullo, tanu Pullo, goɗɗo Nigeria. Oɗon mari ɗubbuji feere feere, oɗon mari andal feere feere, oɗon mari wallinde feere feere. To a ɗon mari saɗirma, to a ɗon mari damuwa, to a ɗon mari miskila ma, haala nyawuji feere feere fuu, to Allah munyi min ballitete. Kala e a woni fuu duniya ɗo, to a ɗon Nigeria ma, to a ɗon Cameroon, to a ɗon Gabon, kala e a woni fuu, to a ɗon Senegal, to a ɗon Ghana, kala e a woni fuu min jarɓante lekki man. Don haka ummatore duniya, mi waɗi alkawal, to Allah munyi mi warayno ɓaawo julde en semin ha birniwol Ngawndere, ha nder birniwol kasa, nder leddi Cameroon. To Allah laamiɗo seniɗo hokkayi yam laawol, amma mi waɗi alkawal, to Allah munyi, to mi mayayi, en ɗon ɗo duniya ɗo, en ɗon foofa balɗe 25 nder lewru je en ngoni ɗo, to Allah munyi mi ɗon wara, mi waɗay balɗe 10 ha nder birniwol Ngawndere. On ɗon ndaara limoroji am ngal côté Cameroun, premier be deuxième ɗo pat ɗum limoro am. Limoro bo je woni les bo ɗum limoro denɗiraaɓe am, amma limoro je waɗi premier be deuxième ɗo pat ɗum limoro am. Jotta kam ko on ƴewni salata, amma to Allah munyi balɗe 25 ɗo, to on ƴewni on taway yam, to Allah munyi be bawɗe Allah. Mi homni on, mi sani on, mi yelani on, mi waɗani on hayru. On jarama. Abin da ya shafi ɓangaren Islama muke ba da taimako a kansa, kuma ku sa a ranku kamar yadda muke faɗa, wannan cibiyar ba wai ta iya ba ne. Allah subhanahu wataala shi yake da komai, shi yake da lamunci, shi yake da ikon yin komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine.
Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yawa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke, sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun ƙware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.